Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa, kashi na 39. Momi ta kalle ta da kyau. Ki manta cewar mu musulmai ne? Kuma idan kin yi karatu a waje wannan da ne, yanzu kuma kina gida Najeriya. Najeriyan ma Zamfara. Kuma ke Bahaushiya ce, kar ki manta da wannan. Na san duk da wannan, amma ni kuna tauye min haƙi. Ko da yaushe Talba ne mai gaskiya, shine mai yanke hukuncin komai? A duk lokacin da ya buƙaci aure ko wani abu ana bashi kai tsaye? Na san shi zan aura, amma fa ni ma ina da right ɗina Momi. Ku riƙa min adalci. So yanzu biki shirya auren ba? Momi ta tambaya tana daka mata tsawa, sai ta ɗauke fuska tana jin ɓacin ranta yana ƙaruwa. Gaskiya ni ban shirya ba, ko kuma zan yi tunani dai. Tana kaiwa nan ta juya a fusace ta fice daga ɗakin kamar walƙiya. Ɗakinta ta shiga, ta ɗauki key ɗin mota da ƴar ƙaramar jakarta da wayarta ta fito. Dama abu ne mai wahala ka ganta da mayafi, idan ma ta sako to bai wuce ƙarami ba, irin wanda zai tsaya daidai wuya. Yanayin yadda take sakowa daga kan benen kaɗai ya isa ya sanar da kai ɓacin ranta. Mere da ke aikin gyara dining ɗin da suka ci abinci sai kallonta take ƙasa-ƙasa. Da ƙarfi ta buɗe ƙofar falon ta fita, kamar an biyo ta haka ta isa gurin motarta ta buɗe ta shiga. Tsakanin hannunta da jikinta ba za ka iya tantance mai fusgar wani ba. Masu aikin buɗe gate ɗin gidan sun karanci halinta fiye da na kowa a gidan. Mace ce mai matuƙar wulaƙanci idan ka shiga gonarta. Gaji da kai da ɗaukar kowa ba komai ba. Ita dai a idanta kowa ƙasƙantacce ne. Haka yasa suke buɗe mata gate da sauri tun kamun ta iso. Kamar an rubuta cewar Laila kaɗai aka yi wa wannan titin, haka ta riƙa gudu zuciyarta sai ta fasa take. Kamun ta isa gidan su Madina ta cika bakinta iska tana furzawa ya kai sau 10. So huɗu tana danna hon sannan aka buɗe mata gate ɗin. Wani banzan kallo ta watsa mai gadin. Ya yi sa'a ba a gidansu yake aiki ba, da yau sai ta wulaƙanta shi. A inda ta saba aje motarta ta aje, sannan ta ɗauki wayarta ta kira ƙawarta Madina. Domin sai a lokacin ta fara tantaman idan Madina tana gidan ko kuma tana gurin aiki. Ki shigo ciki mana, ai na ga parking ɗinki. Shi ne abin da Madinan ta faɗa bayan ta amsa kiran. Sai Laila ta kashe wayar ta buɗe motar ta fita, ta rufe ta nufi ƙofar falon su. Dan kamun ta ƙarasa aka buɗe mata ƙofar falon. Da wata yarinya kirki ce ko a fuska za ta yi wacce ta buɗe mata ƙofar godiya, amma bata kula ta ba sai ta nufi ɗakin da Madina take. Dama idan ta shigo cikin gidan Hajiya kawai take iya gaisarwa. Su kansu ƙannan Madina har sun saba da yanayinta. Ko ba su ba abu ne mai wahala Laila ta ganka a guri ta yi maka gaisuwa, matuƙar ba abokin daɗi ko momi ba ne. Su ma kuma ba kowa ba. Tura ƙofar ɗakin ta yi ta shiga, sai ta samu Madina zaune a tsakiyar gado tana duba wasu manyan 'yan kunne masu matuƙar kyau. Me haka? Ina zaɓar wanda zan siya ne kafin birthday ɗina. Ta taɓe baki sannan ta zauna a gefen gadon. Madina, yau momi ta yi min abin da zai daɗe ina baƙin ciki. Me kuma ya faru? Wai ta faɗa daɗi na ce ina son a saka ranar aurenmu da wannan sarkin jin kan? Wani irin buga zuciyar Madina ta yi, har sai da shiga da fitar numfashinta suka samu tangarɗa na ɗan daƙiƙu. Me? Aurenku? Ta tambaya tana tuna mafarkin da ta yi, ashe ba Aminatu ta yi ma ba Laila ta yi ma. To me matsalar hakan? Ta tambaya tana haɗiye yawu da ƙarfi, gaba ɗaya sai jikinta ya yi sanyi. Haba dai, yanzu sai ya fara min kallon ni na fara magana fa. Madina ta kama hannunta hawaye yana cika idanta. Laila, kar ki ce a'a, kawai ki karɓa ki bar wa Allah komai. Kin yi sa'a kina da mai son ki kuma kike so kamar Talba. Ji da kan na meye Laila? Ko da yaushe ina gaya miki wannan abun. Kina da dama a yanzu, kar ki yadda ki rasa ta. Ta ƙarasa hawaye yana sako mata, sai ta goge tana murmushi. Jiya da nake farin ciki da jin wannan labarin kawai. Ina ga kuma na ga lokacin. Ta ƙarasa tana fashewa da kuka, sai ta yi saurin rungume Laila. Ta ƙara kukanta kuzari da muryar da Laila ba za ta iya ji ba. Haba dai, Madina, kin fa san waye Talba. Ba irin zubar da kaina da ban yi ba a kan shi. Babu kalar soyayya da ban nuna bawan Allah nan ba, amma yake min jin kai. Ni kuma yanzu na fi shi jin kaina. Ko ba kuma ya kamata ya san na bambanta da sauran mata. Amma haka da momi ta yi min zai sa ya raina ni, kuma ya ta tunanin na mutu a kansa ne. Madina ta ɗago daga jikinta, sai dai hawayen da ke zuba a idonta ba su daina bin fuskarta ba. Ki manta da komai, ki kaddara a yanzu wata sabuwar rayuwa za ku fara. Talba zai daina duk abin da yake idan kuka yi aure, kuma duk wani jin kai zai aje shi a gefe. Irin wannan mazan ne suke kula da matansu fiye da tunaninki, kuma ba sa ba matan waje fuska. Kar ki watsa momi ƙasa a ido. Kin isa aure Laila, ba zan ɓoye miki ba, kuma kina da wanda kuka dace da juna. Me yasa kike kuka? Laila ta tambaya ganin hawayen da ke zuba a idon Madina ya ki tsayawa. Sai Madina ta yi saurin share hawayenta tana dariya.
Kalle ki ƙawata, ƙawata za ta yi aure ta bar ni. Ƙwarai abin farin ciki ne, amma kina tunanin zan ji daɗi ne? Ke ma dai kamar biki sanni ba. Idan fa na kafe akan abu ɗaya to na kafe kenan. Zan tsaya na ga gudun ruwansa, amma ba zan yarda aji na ya zube ba. Ke da momi kun kasa fahimta ta. Na fahimce ki Laila. Kawai bana so in ɗora ki akan turbar da zan zo ina nadama ne ni da ke. Amma na yi wa kaina alƙawari. Zan yi yaƙi akan abin da nake so har sai na samu cikar burina. Ke ƙawata ce fiye da shekaru 26. Ba zan iya cutar da ke ba. Laila ta yi mata kallon rashin fahimta. Gaba ɗaya a bayanin da take mata baibai yake, babu abin da ta fahimta, gashi sai hawaye take. Yaƙi a kan me? Madina ta yi saurin share hawayenta tana haɗiye yawu tana ƙoƙarin kawar da magana. Kan alaƙar ku da Talba mana. Mutumin nan yana son ki. Ana ta ƙoƙarin haɗa ku, amma sai wani botsarewa kike. So dole ne sai na yaƙi wannan zuciyar take kamun na samu ki amince. Ta ƙarasa tana kai hannu ta taɓa kan Laila tana dariyar yaƙi. Laila ta waro ido tana ɗaga hannu sama. Wayyo Allah na. Da na san ke ma goyon bayan momi zaki da ban zo nan ba. Ina buƙatar in tafi wani gurin inda za a fahimce ni. A ce eh Laila, abin da kike yi shi ya dace. Tana faɗar hakan ta miƙe tsaye. Yauwa, na yi wa momi magana aikinki, ita kuma ta yi wa daɗi magana, ki saurari labari mai daɗi nan ba da jimawa ba. Oh, thank you. Madina ta saurin miƙe tsaye tana rungume ta tana murmushi. A yayin da fuskarta ta sauka a kafaɗar Laila, wasu hawayen suka sake zubo mata masu kama da na baƙin ciki kuma ba na baƙin ciki ba. Sai ta yi saurin saka hannu ta share hawayenta sannan ta ɗago, sai ta kasa haɗa ido da Laila. Laila ta mata kallon rashin fahimta domin bata taɓa ganin ƙawata ta irin wannan yanayin ba. Kamar dai akwai abin da yake damun ki kamun na shigo. Za mu iya magana? No, babu abin da yake damuna. Aikin san ba ma ɓoye juna komai. Kawai dai ina jin kamar karki tafi ki bar ni ne. Wa ya ce miki tafiya zan yi in barki? Ta ɗauki jakarta tana ƙara jan tsaki. Madina ta bi ta da dariya. Laila na ficewa Madina ta faɗi zaune akan gadonta ba tare da ta san abin yi ba. Sai kawai ta fara kuka. Idan har Laila ta auri Talba ta san ita kuma ta rasa shi kenan. Amma me yasa ta faɗa ƙaunarsa tun farko bayan ta san hakan zai iya kasancewa? Me yasa? Me yasa ma tun farko? Ta tambaya da ƙarfi tana fashewa da kuka tare da saukowa daga kan gadon. Ta zube a ƙasa tana jin zuciyarta na mata wani irin mugun zafi mara misaltuwa. Ta saka duka hannayenta ta dafe fuskarta, tana ta ƙoƙarin gano dalili. Ko da ba Talba ba, bai kamata ta kamu da son saurayin ƙawarta ba. Haka ne? Aminiyarta wadda ta bata dukkanin amanarta. Ban yi laifi ba, duk macen da ta yi arba da Talba dole ne za ta so shi. Ba laifina ba ne, laifin zuciyata ce. Ta ba kanta amsa tana girgiza kai. Sai kuma ta tashi ta shiga ban ɗaki sai amai. Duk abincin da ta ci a ranar nan sai da ta amayar da shi. Tana jin kamar har zuciyarta za ta amayar. Bayan ta gama ta ɗaura alaula ta fito, ta shimfiɗa kafet ta fara sallar nafila. Kuka take sosai. Idan ta yi raka'a biyu sai ta sallame ta sake ɗorawa, ta sallame ta sake yi. Haka ta jera nafilar har aka kira la'asar. Zuciyarta na mata zafi, tana jin kamar ba za ta kai anjima ba. Laila. Yadda ta shigo gidan cikin nutsuwa ba za ka ce ita ce ta fita a ɗazu cikin ɓacin rai ba. Kusa da ƙofar falon ta faka motar ta buɗe ta fito, tana ta kallon Kabir da ke zaune akan kujerar da ke kusa da ƙofar falon, yana danna wayarsa. Ta ji faɗuwar gaba da kunya, musamman ma da ta lura ya zuba mata idanu yana kallon ta kamar wata baƙuwar gidan. Har ta kai hannu ta danna ƙararrawar ƙofar falon, sai kuma ta jiyo ta da ta zauna a kusa da shi, amma a ɗaya kujera ba tare da ta kalle shi ba. Na san haushi na kake ji, amma abin da na aikata ba wai na yi da niyya ba ne. Me hakan zai canza? Kin san abin da ya fi ɓata min rai? Yadda kuka bar iyalin matan nan a cikin zulumi da tunani a kullum. Sannan kalle ki, kina rayuwarki normal babu wata damuwa. Sannan Allah ya azurta ki da ƙawa ta gari, Madina, mace mai kirki ba kamar ke ba. Duk da haka kuma Allah zai baki Talba a matsayin miji, kamulin mutum mai kirki. Dan da ya fara maganar har ya gama bai kalle ta ba, harabar gidan kawai yake kallo. Shi ma ai ba wani kyan hali ne da shi ba, sai ji da kai da nuna mutane isa. Ta faɗa a ranta tana hararar shi. A zahiri kuma sai ta miƙe tsaye ba tare da ta ce masa komai ba, ta nufi ƙararrawar ƙofar ta danna aka buɗe mata ta shiga ciki. Baturiya. Tunda aka yi mata aikin cire cikin nan bata sake lafiya ba. Yau kusan kwana 4 kenan jiki babu ƙarfi. Yawun baki sai tsinke mata yake kamar mai ciki. Sai dai duk da haka bata faɗa Umma komai ba. Kawai ta fake da ciwon mara ne kawai. Idan aka ce ta tafi asibiti ba ta yarda wani ya raka ta, sai dai ta tafi ita kaɗai da sunan zuwa asibitin. Sai ta zagaya ta tafi gidan su Ramli. Idan ta da sai ta ce likita ya ce ba ta da wata matsala. Sai dai duk abin da take Umma na lura da ita da kuma yanayinta. Hakan yasa ta tutse ta kai tsaye da abin da take zargi. Okay dai, Allah ya kai mu, Allah ya tsare hanya. I will miss you. Tana ba shi amsa Umma ta jefa mata wata tambayar. Wai Rafi'a, ko dai zubar da cikin nan kika yi? Baturiya ta ɗago da sauri daga chat ɗin da take da Fahad ta kalli Umma. Zubar da ciki kuma? Haba Umma, sai ka ce wadda ta yi cikin shege? Umma ta dube ta da irin duban nan na uwa da ya wadda babu wasa a cikinsa. Kar ki maida ni ƙaramar yarinya mana, ina lura da yanayinki. Da ya shiru kamar mai saka abin da za ta ce, can kuma ta ɗago ta kalle ta a raunana kamar za ta fashe da kuka. Ba zubarwa ne ba Umma, zubewa yi. Watan shi nawa? 2 da kwana 23. Umma ta sauke ajiyar zuciya. Da sauƙi ma tunda ba a busa masa rai ba, amma kar ki sake tunda ba cikin shege ba ne. Umma, gani ne idan ma na bar cikin nan wallahi wahala kawai zan yi, tunda ba kulawa zai yi da ni ba. Kuma zan yi ta fama da ɗawainiya da abin da na haifa ne har sai na yaye shi sannan ne wani auren. Wani ma idan ya ji cewar kana da 'ya'ya biyu wallahi ba zai aure ka ba. Amma yanzu kin ga ai har na cika iddata. Ni ma na yi miki wannan tunanin, sai dai tsoron shiga haƙƙinsa ya sa ban miki maganar ba. Kin tabbatar dai bai isa a busa masa rai ba ko? Wallahi Umma ba a busa masa ba. Ai da an busa masa ni ma ba zan aikata ba. Waye kai ki inda aka zubar da cikin? Wata makociyar mu ce da ke can, Maman Nur. Mijinta na yi, shine ne mata magana. Sai ya bani wasu ƙwayoyi kuma ya min allura. Kin tabbatar cikin ya zube kuma ba wata matsala? Ba matsalar komai. Ƙarfin jiki ne dai kawai har yanzu ba na ji. Shi ma kuma da na faɗa masa sai ya ce wai zan daina ji ba da jimawa ba. Ta faɗa tana miƙewa tsaye saboda kiran Alhaji da ke shigowa wayarta da ke silent. Domin ba ta yarda ta amsa kiran namiji a gaban Umma, saboda ta san za ta mata magana ganin tana cikin idda ne. Duk wayar da take sai ta ɓoye kanta a ɗaki ko ban ɗaki take iya amsawa. Chat ne dai kawai take yi a gabanta, don tana da tabbacin ba za ta iya leƙa wayarta ba. Sai da ta mai da ƙofar ɗakin ta rufe, sannan ta nufi wani ɗaki ta shiga ta rufo kanta. Kana ta amsa kiran tana murmushi kamar tana ganin sa a fili. Haba sahibata, da tsufana da komai ina ta kira ana min yanga? Ba dole a maka yanga ba tunda kai kake nema? Dariya irin ta manyan maza sugar daddy, sannan ya amsa mata. To na ji, yanzu yaushe za mu haɗu? Na matsi mu haɗu da juna, na yi marmarin ki wallahi. Har tafiya ce a gabana amma na fasa na tura ɗana. Kuma magana zuwa China tana nan fa, sai da ke zan tafi. Kar ka damu, zan kira ka gobe. Ina period ne shi yasa nake maka walawala. Oh, amma ban ji daɗi ba. Ba akwai ɗan abin da kuke sha ya ɗauke ba? Tsakani da Allah ina buƙatar baturiyar mata. Ta yi dariyar jin daɗi. Zan sha ai, tunda ka matsa. Idan ya tsaya min sai in kira ka. Yauwa, haka nake so. Zan aiko da na siyan maganin yanzu. I love you. Ya faɗa daga ƙarshe yana kashe murya. Talba. Taɓe baki ya daga kwance akan gadon wayarsa makale a kunnensa yana sauraron dariya da zolaya da Ali ke masa. Wato dama an ce mai haƙuri mawadaci. Kai da kai haƙuri sai Allah ya haɗa maka mata biyu lokaci ɗaya. Ka more abinka. Talba ya ja tsaki domin shi bai ga abin dariya a ciki ba. Kana da matsala Ali. Kai baka duban irin matsalar da zan shiga? Ina da aure a ƙarƙashin ƙasa, kuma yanzu za a ƙara min da wani a bayyane, kuma matar nan fitinanniya ce. Sauƙi ne a gare ka Talba. Idan ka auri Laila za ka huta a wani abun. Kuma ita ma Aminatu za ta samu zama a cikin gidan cikin kwanciyar hankali. Kaga Laila tana gidanka kana controlling ɗinta, Aminatu kuma tana gidan iyayenka. Kuma bana jin za ta samu wata matsala a gidan in dai Laila ba ta nan. Laila tana da fitina, ko ba ta gidan za ta iya hana yarinyar zaman lafiya. To yanzu ya za ka yi? Ya zan yi kuwa? Ga dai ga Allah. Ali ya yi dariya. An haɗa maka mata masu kyau, fara da baƙa, kuma lokaci ɗaya. Talba ya yanke waya don ya san Ali zai ta damunsa da zolaya ne kawai, kuma shi baya cikin yanayin. Dan tsaki ya ja ya shiga neman lambar kaka, sai da ta kusa yankewa sannan kaka ta ɗaga. Salamu alaikum. Kaka, ina matata? Matarka ga ta nan tana cin abinci. Ita kaɗai ka sani banda ni? Eh mana, zan zo gobe na ɗauke ta. Ban gane ka ɗauke ta ba. Haka nan kawai ake ɗaukar amarya? Ai sai ka faɗa mana mu ma mun shirya tukunna. Kuma ai ba ita kaɗai za ta je ba, dole ne sai da 'yan rakiya. Sai mun ga gurin zamanta. Tashi ya tsaye yana kallon ɗakin nasa. Ban gane ba. Sai a rako ta kamar ya? Sai ka ce biki san waye aure ta ba? Idan na san ka sai in ƙyale ka ka zo ka ɗauki amarya ka tafi? A'a, dole ne sai na ga inda za a aje ta, kuma sai na raka ta har ɗakin ta ni da mutane na. Talba ya ɗaga kansa sama ya sauke yana shafa tare da cika bakinsa iska ya furzar. Na ji, amma dai kin san auren nan na yi shi ne saboda ke. Ya kamata ki yarda da ni mana kaka. Da ban yarda da kai ba zan aura maka yarinyar ne? Na yarda da kai, amma dai amarya ba za ta tare a yanzu ba sai nan da wata 3. Ya zara ido kamar tana gabansa. Wata 3 kuma?
Eh, haka muka yi da Hajiya Laraba. Kaka, me ya kawo Hajiya Laraba kuma a wannan maganar? Wannan kuma tsakaninmu ne, babu ruwanka. Idan mun saka ranar da za a ɗauki amarya za mu faɗa maka. Tana kusa? Ita wa? Shalele. Eh, amma ba za ka yi magana da ita ba yanzu. Saboda me? Idan an tare sai ka juya ta yadda kake so. Gaisuwa fa kawai zami. Ai ko muryarta ba za ka sake ji ba sai idan an tare. Kaka, an daina fa irin wannan abun. Lafiyarta kawai zan tambaya, ba wani abun ba. Lafiyarta kalau. Duk yadda ya so ya magana da Aminatu, kaka bata yadda ta bata wayar ba. A haka suka yi sallama bai gaisa da Aminatun ba. Kansa ya dafe yana mamakin yadda kaka take ƙoƙarin ɓamɓaro masa wani babban aikin. Tsohuwar nan ta cika rigima wallahi. Wani irin tarewa fi sabilillahi. Ni da nake zaton ɗaukar matata kawai zan yi, amma yanzu ai tona asiri ne. Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya nufi ƙofar fita yana lalaban kiɗin motarsa da ke aljihunsa. Sai da ya fara buɗe gate ɗin gidan sannan ya shiga motarsa ya fita da ita, ya sake fitowa ya rufe gate ɗin. A hankali yake tuƙi har ya isa gida. Haka nan kawai yake jin yana buƙatar ɓata lokacinsa a cikin motar ba tare da aikin komai ba. Bayan kamar minti 30 ya buɗe ƙofar ya fito. Yana ƙoƙarin rufe motar Laila ta fito daga kicin cikin shigar atamfa wanda ɗinkin ya ɗame jikinta sosai, ko ina na sura jikinta a bayyane yake. Hannunta riƙe da jaka da ki, alamar dai fita za ta yi. Zagayowa ta iso ƙofar falon tana jiran isowarsa. Tunda ya kalle ta so ɗaya ya ɗauke kai bai sake kallon inda take ba har ya isa gurin ƙofar. Sai dai yana ganin irin tsayuwar da ta ya san magana ne a bakinta. Magana auren da Daddy ya maka, Momi ta yi magana ne ba tare da sani na ba. Kallon ta yi, da gaske? Bayan kin furta cewar aure kike so, yanzu kuma zaki tare ni da wannan maganar? Me yasa ba za ki magana da Daddy ba? Ko ƙoƙarin nuna min isa kike yi a nan? Wani banzan kallo ta watsa masa, zuciyarta na mugun tafasa. Me kake ɗaukar kanka? Ya matsa kusa da ita sosai har tana iya jiyo saukar numfashinsa. Yana kallon cikin idonta kamar yadda ita ma take kallon nasa. Wani mutum wanda idan kika rasa shi zaki iya haukacewa ki shiga damuwa. Wani namiji da ba za ki iya rayuwa babu shi ba. Ta yi murmushi, zuciyarta na mugun bugawa da ƙarfi. Kowannensu yana shakar ƙamshin turaren ɗan uwansa. Ka yi kuskure. Babu wannan namijin a duniya da Laila za ta ce ba za ta iya rayuwa babu shi ba. Amma akwai mazan da ba za su iya rayuwa ba sai da Laila. Girman kanka na banza ne, tunda har ka amsa cewar kana so na. Ji da kanka na banza ne, tunda har ka karɓi tayin auren da Daddy ya maka da wuri haka. Ko da yake samun mace kamar Laila a gurin aure wani abu ne mai matuƙar wahala. Ya ɗan matsa baya, mai matuƙar arha dai, musamman a gurin namiji irina. Kamun na manta, ki sanar da ƙawarki ta samu aiki, za ta iya shigowa Monday. Yana faɗar hakan ya ƙarasa gurin ƙofar ya danna ƙararrawa. Ya ja ya tsaya, ita ma a tsaye take a gurin, zuciya tana mugun tafasa. Tana kallon sa har aka buɗe masa ƙofar ya shige ciki. Kallon sa Momi take har ya ƙaraso kusa da ita ya zauna, tare da ciro wayarsa yana ƙoƙarin taɓawa. Akwai wata matsala ne? Momi ta tambaya tana kallon yanayinsa da ke nuna ransa a ɓace yake. Kamar mai jira sai ya ɗago ya kalle ta. Momi, a gaban idon ki Laila za ta yi wannan shigar ta fita? To me matsala da shigarta? Ya gyara zamansa yana mamakin Momi. Kayan fa sun kama mata jiki sosai. Sannan ko irin ɗan gyale nan da wasu suke saka Laila ba ta sakawa. Momi ta sauke ajiyar zuciya tare da cire gilas ɗin idonta. Kaga Talba, kar ka bari sheɗan ya tasiri a zuciyarka. Ba yau Laila ta saba irin wannan shigar tana fita ba. Me yasa yanzu kake son ka mai da shi wata matsala? Mai da duban sa wani ɓangare na falon, yana jin sabon ɓacin rai na son taso masa wanda ya fi na Laila. Tabɗija. Lallai Talba kana da aiki. Kenan in ka auri Laila sai abin da ta ga dama za ta iya yi. Uwa babu kwaɓa. Anya wannan hanya mai ɓullewa ce kuwa? Rafi'a kina ruwa. Ina hango miki ranar jin kunya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.